Bayan Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, mun ƙara sabunta godiyarmu ga Allah, mun ƙara nanata godiyarmu ga Allah, mun ƙara jaddada godiyarmu ga Allah. Muna godewa Allah a farko, muna godewa Allah a tsakiya, muna godewa Allah a ƙarshe. Muna godewa Allah bisa ni'imar samu, muna godewa Allah bisa ni'imar rashi, muna godewa Allah bisa musuluncinmu da imaninmu da addininmu. Muna godewa Allah godiyar da bata da farko, godiyar da bata da ƙarshe, godiyar da bata da iyaka. Muna godewa Allah bisa kowane hali, muna godewa Allah bisa ni'imomi da ya mana wanda ba za su kirgu ba. Muna godewa Allah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah. Za mu ci gaba da godewa Allah har ƙarshen rayuwarmu, har rayuwarmu ta lahira muna cin godiyar Allah. Allah ka ƙara mana falalarka da rahamarka da alkhairinka da jin kanka. Muna godewa Allah bisa wannan ni'ima ta musulunci. Wannan addini namu an gina shi akan kalmar tauhidi, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Musulunci gaba ɗaya bautawa Allah ne shi kaɗai bisa koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu duk wanda ya ƙara maka wani abu ko ya rage maka wani abu ko jirkita abu, cutar da kai, cutar da babu mummuna cuta irinta. Da ka mu tsaya a la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Damuwoyinmu, bukatunmu na duniya da na lahira duk suna hannun Allah. Ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai ƙasƙantawa sai Allah. Ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah. Yaya za a yi bauta? Shine a koye ta daga hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kalma ta la ilaha illallah a kanta ne Allah ta'ala ya wato gina sammai da ƙasa, kuma ya halicci dukkan halittu. Sannan wannan kalma ita ce alkawarin da Allah ya tsakaninsa da mutane da aljanu, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci aljanu ba, ban halicci mutane ba sai dan su bauta mun. Saboda wannan kalma ne aka halicci duniya da lahira. Da wannan kalma ne Allah ya aiko dukkanin manzanni gabaki ɗaya. Da wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya saukar da dukkan littattafai gaba ɗaya. Da wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya shar'anta shari'u gabaki ɗaya. Yace ban aiko gabaninka ba wani manzo sai na yi wahayi gare shi cewa ba abin bauta da gaskiya sai ni, ku bauta mun. Saboda la ilaha illallah aka gina dukkan ma'aunai da za a yi aura na alkiyama. Saboda kalmar la ilaha illallah ne kasuwar aljanna, wato shiga aljanna da shiga wuta wato yake kasancewa. Da biyayya ga la ilaha illallah ake shiga aljanna, da sabawa la ilaha illallah ake shiga wuta. Saboda wannan kalma ne ta la ilaha illallah mutane suka karkasu kashi-kashi. Aka samu muminai wanda suka yarda da la ilaha illallah, aka samu kafirai waɗanda suka ƙi yarda da la ilaha illallah, aka samu wato mutanen kirki waɗanda suka yi riko da la ilaha illallah, aka samu fajirai waɗanda suka yi sakaci da la ilaha illallah. Saboda wannan kalma ne ta la ilaha illallah za a samu masu arziki wanda suka bita, za a samu taɓaɓɓu wanda suka saba mata. Akan wannan ta la ilaha illallah aka gina halittu da umarni da ba da lada da ba da saƙo. Akan wannan ta la ilaha illallah ne wani zai karɓi littafinsa a dama saboda ya bi la ilaha illallah, wani zai karɓi littafinsa hagu saboda ya saɓawa la ilaha illallah, wani sikelinsa zai yi nauyi saboda ya bi la ilaha illallah, wani sikelinsa zai yi ƙasa saboda ya saɓawa la ilaha illallah, wani zai tsira daga wuta saboda ya bi la ilaha illallah, wani zai faɗa wuta saboda ya saɓawa la ilaha illallah, wani zai dawwama a wuta saboda bai yarda da la ilaha illallah ba. Wannan kalma ita ce haƙiƙanin gaskiya, ita ce haƙiƙanin addini, ita ce haƙiƙanin alƙawari. A kanta aka gina tambaya akan man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Ai shine la ilaha illallah din. In kayi sallah, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi fidda zakka, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi haji, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi azumi, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi kasuwanci yadda Allah ya ce, la ilaha illallah ka fassara. In kayi aure yadda Allah ya ce, la ilaha illallah kake fassarawa. In ka rayu yadda Allah ya ce, la ilaha illallah kake fassarawa. In ka kuma yi addinin yadda aka ce, Muhammadu Rasulullah kake fassarawa. In ka yadda Allah ya ce, ka fassara Muhammadu Rasulullah. In ka bauta Allah shi kadai, ka fassara la ilaha illallah. In ka yi addini yadda Annabi ya koyar, to ka fassara la ilaha, ka fassara Muhammadu Rasulullah. Da haka addini kenan gaba ɗayansa, ko dai a yi bauta ko kuma a yadda, ko a yi bauta ga wani ko kuma a koyi bauta daga wani. In mutum ya yi bauta ga Allah shi kadai, to ya fassara la ilaha illallah. In ya koyi bauta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya fassara Muhammadu Rasulullah. Saboda wannan ne Mu'azu dan Jabal suna tafiya da manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ce masa, ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi a gurin Allah? Yace Allah da manzansa suka sani. Yace haƙƙin Allah akan bayi Su bauta masa, kasa haɗa shi da abokin tarayya. Haƙƙinsu a gurin Allah ba zai ƙona su a wuta ba idan ba su yi wato ainihin shirka ba. Mafi girman ni'ima da Allah yau musulmi shine la ilaha illallah. Mafi girman shari'a ita ce la ilaha illallah. Kalmar musulunci ita ce la ilaha illallah. Mabuɗin gidan tsira ita ce la ilaha illallah. Da la ilaha illallah ake tsara jinin mutum, a tsara dukiyar mutum. Da ka ce la ilaha illallah, to jininka da dukiyarka ba za a taɓa maka ita ba. Saboda a tabbatar da la ilaha illallah aka zare kan sakalin jihadi. Ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida la ilaha illallah wa anni rasulullah. Ita ce asalin addini, ita ce la ilaha illallah tushen addini, ita ce ginshikin addini, ita ce maƙyangaman addini, ita ce wato ainihin wato aka gina musulunci akai. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar, akan ginshiƙai guda biyar, akan fila guda biyar, shine la ashhadu shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Wannan ita ce igiya mai kwari. La ilaha illallah ita ce igiya mai kwari wanda ya riƙe ta ba zai asara ba ko ba za ta tsinke ba. Ita ce kalmar gaskiya, ita ce kalmar tsoron Allah, ita ce tabbataccen lada, ita ce kalma mai daɗin faɗa, ita ce mafi girman hasana, ita ce shaidar gaskiya, ita ce kalmar ikhlasi, ita ce kira zuwa ga gaskiya, ita ce mafi girman zikiri. Mafi girman abin da annabawa duka suka faɗa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ce mafi girman aiki. Faɗarta kawai da baki daidai yake da ka siyo baiwa a kasuwa ka yanta ta. Da ita ake buɗewa mai faɗarta ƙofofin aljanna guda takwas, ake zaɓi ƙofar da kake so ka shiga. Ita ce mafi girman kalma. Ita ce za a yi maka tambaya a kanta a gaban Allah ranar alkiyama, da wa ka bautawa kuma da me ka amsawa manzanni. Amsa farko ka ce la ilaha illallah, amsa ta biyu ka ce Muhammadur Rasulullah. Sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya ga manzon Allah da girmama manzon Allah da ƙaunar manzon Allah da itikadin kudirewa a zuciyarka cewa annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, amintaccen Allah ne akan wahayinsa, shine zababbe daga cikin halittunsa, shine jakadansa tsakaninsa da bayinsa, shine Allah ya aiko shi da addini tabbatacce, ya aiko shi da tafarki miƙaƙƙe, ya aiko shi rahama ga talikai, shugaba ga masu tsoron Allah, hujja akan bayi ga baki ɗaya. Allah ya shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici da aiko manzon Allah. Allah ta'ala ya buɗe idanuwa makafi da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe zukata rufaffu da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe kunnuwa tosassu da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wajabta wa bayi yi masa biyayya. Tilas abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙarfafa shi, a ji nauyinsa, a ga girmansa, a so shi, a tsaya da haƙoƙinsa. Allah ya toshe duk wata ƙofa da zaka kai gare shi ta ka shiga aljanna in ba ka bi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba wanda za a buɗewa aljanna ya shiga sai wanda ya imani da manzon Allah, sai wanda ya bi manzon Allah, sai wanda ya so manzon Allah, sai wanda ya girma manzon Allah. Allah ta'ala ya yalwata kirjinsa, ya ɗaukaka ambatonsa, ya ɗauke nauyinsa, ya kuma sanya ƙasƙanci ga waɗanda suka saba masa. Duk wanda ya saba manzo Allah cin kaskanci yake, a cin wulakanci yake, a cin koma ba yake, ba zai nasara ba ta inda biyo ga baki ɗaya. Gwargwadon biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanya ana ake samun shiriya, ana ake samun tsira, ana ake samun rabauta. Ana Allah ta'ala ya sanya arzikin duniya da lahira ga masu ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya taɓewar duniya da lahira ga masu sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da shiriya. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da aminci. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da rabauta. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da ɗaukaka. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wadata. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da nasara. Mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da soyayya Allah, suna da ƙarfafawa Allah, suna da daɗin rayuwa a duniya ga lahira. Waɗanda suka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin kaskanci, masu saba manzo Allah suna cikin wulakanci, masu saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin tsoro, masu saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin bata, suna cikin kaskanci da tabewar duniya da kuma tabewar lahira. Addini gaba ɗayansa shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Addini gaba ɗayansa shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma ba za a wa kowa wato biyayya wajen koyon bauta Allah ba sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne ayoyi suka tabbatar da wannan, suka kira zuwa ga wannan, suka dora ma akan wannan. La ilaha illallah korewa ne a farko da tabbatarwa a ƙarshe. Annafayu ne wal ithbatu. Me aka kore, me aka tabbatar? Ka ce na kora bauta ga duk kowa da kowa, ga duk kowa da komai, ba wanda ya cancanci bauta, sawa'un mala'ika ne, sawa'un mutum ne, sawa'un aljani ne, sawa'un wato iska ce, sama ne, ƙasa ne, ruwa ne, dukkan halittu ga baki ɗayansu ba wanda ya cancanci a bauta masa. Shine ma'anar la ilaha. Sai ka ce illallah, wanda kawai na yadda zan sa goshi na in masa sallah, Wanda buƙata ta same ni in je in faɗi a gabansa na nemi buƙata ta shine Allah. Wanda zan bauta shi kadai shine Allah. Alƙawarin da ka ɗauka kullum a cikin sallarka, kai kadai za mu bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Da waɗannan ne ayoyin Alƙur'ani kamar aya ta 18 a cikin suratu Ali Imran, da aya ta 25 a cikin suratul Anbiya, da aya ta 36 a cikin suratul Nahli, da aya ta 45 a cikin suratul Zukhrufi, da aya ta 62 a cikin suratul Hajji, da aya ta 91 a cikin suratul Mu'minun, da aya ta 21 ta 22 a cikin suratul Anbiya, da aya ta 163 a cikin suratul Baqara, da aya ta 43 zuwa 44 zuwa 42 zuwa 43 a cikin suratul Isra, da aya ta 73 a cikin suratul Ma'ida, da aya ta 64 a cikin suratul Ali Imran, da aya ta 38 a cikin suratul Zumari, da aya ta 40 a cikin suratul Fatir, da aya ta 4 a cikin suratul Ahqaf. Waɗannan ayoyi duka suna kira zuwa ga kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Haka nan suratul Ra'adi aya ta 16, da suratul Sa'ad aya ta 65 zuwa 66, da suratul Ali Imran aya ta 62, duka waɗannan ayoyi suna kira ne da ba wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Duk wanda ba Allah ba to bawan Allah ne. Duk wanda ba Allah ba halitta Allah ne. Duk wanda ba Allah ba mai buƙata ne a gurin Allah. Ya za a ɗauki bautar ta cancanci a wa Allah a wa wani Allah? Ya za a cancanci haƙƙin a ɗauki haƙƙin Allah a ba Allah? A in kai haka to ka juya ma'auni, ka mai da Allah halitta, ka mai da halitta Allah. Dama ana matsalar take. Wani sai ya ɗauki haƙƙin da ake ba Allah sai ya ba wani Allah. Kaga ka mai da wani Allah Allah. Sai kuma ka ɗauki haƙƙin halitta sai ka ba Allah. Kaga ka mai da Allah kuma ya zama ba Allah ba, kuma ka mai da wanda ba Allah ba ya koma Allah. To halaka ta zo. Duk waɗanda kaga sun halaka kaf tun daga annabi Nuhu har zuwa yau, wanda duk suka halaka la ilaha illallah suka saba. An ce musu ku kaɗaita Allah da bauta, sai suke ganin akwai wani abu a ransu mai ƙarfi ko mai daraja ko mai kima wanda suke ga ya cancanci shi ma a mai da shi Allah. Asalin halaka kenan. Ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani, ko kuma a dinga wa Allah kallon halitta. Kamar wanda suka ce Allah yana da ɗa ko yana da mata ko ya haihu, me suka mai da Allah? Sun mai da Allah halitta. Domin halitta ita take haihuwa, ita ake haifa, ita take da farko, ita take da ƙarshe, ita take ƙarewa, ita take da tawaya. Shi ko Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Subhanahu wata'ala. Huwa al-awwalu wa laysa qablahu shay, wa huwa al-akhir wa laysa ba'dahu shay, wa huwa adh-dhahir wa laysa fawqahu shay, wa huwa al-batin wa laysa dunahu shay. Subhanahu wata'ala. Da haka mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe musulunci mu hannu biyu, mu yi bauta akan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu yi watsi, mu banzatar, mu zubar da duk wani abu da ya sabawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih lana akhiratan allati ilaiha ma'aduna, waj'al al-kalimata Allahumma as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.